من دون الله ما لا ينفعنا ولا يضرنا ونرد على أعقابنا بعد إذ هدينا الله كالذي استهوته الشياطين في الأرض حيران له أصحاب يدعونه إلى الهدى ائتنا قل إن هدى الله هو الهدى وأمرنا لنسلم لرب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين, سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين, وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 19 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda ya yi daidai da 19 ga watan uku miladiyan Annabi Isa alaihi salam 2025. Insha Allah za mu ci gaba da karatun Alƙur'ani mai girma kamar yadda muka saba a wannan masallaci mai albarka. Muna cikin suratul An'am, aya na 70 daidai. قل أندعو من دون الله ما لا ينفعنا ولا يضرنا ونرد على أعقابنا بعد إذ هدانا الله كالذي استهوته الشياطين في الأرض حيران له أصحاب يدعونه إلى الهدى ائتنا قل إن هدى الله هو الهدى وأمرنا لنسلم لرب العالمين. Mun yi bayani a taƙaice jiya kan abin da wannan aya take ɗauke da shi cikin bayanan da malaman tafsiri suka yi. Allah yana cewa ka faɗa musu ya Rasulullah, anad'u min dunillahi, za mu kira wanda ba Allah ba koma bayan Allah, ma la yanfa'una, wanda ba zai amfanar da mu ba idan mun kira shi, wala yadurruna, kuma ba zai cutar da mu ba in mun bar shi, wa nuraddu ala aqabina, a mayar da mu akan digadigan mu, ma'ana mu koma kan kafirci da bata, ba'da iz hadana Allah, bayan Allah Ubangiji ya nuna mana shiriya. Kallazi istahawathu shayatin fil ardi hayran, kamar wanda shaydanu suka tsince shi, suka jefa shi, suka taro shi a ƙasa, hayran, yana mai dimuwa. Lahu ashabu yad'unahu ila al-hudatina, yana da ɗan uwa da abokai suna kiransa zuwa ga shari'a, suna ce ka zo zuwa ga shari'a. Qul inna hudallahi huwa al-huda, faɗa musu ya Rasulullah, shari'an Allah shine shari'a. Wa umirna linuslima li rabbil alamin, kuma an umarce mu mu sallama mu miƙa wuya zuwa ga Allah ubangijin talibai. Wasu malaman tafsiri, kamar yadda muka yi bayani jiya, sun tabbatar da wannan aya ta sauka ne akan Abdurrahman bin Abi Bakar, wanda kafin ya musulunta sunansa Abdul Ka'ba. Bayan ya musulunta sai manzon Allah ya mayar masa da suna Abdurrahman, dan sayyiduna Abubakar ne, wanda bayan babansa ya musulunta shine ma farkon wanda ya musulunta, amma shi yake musulunta sai da aka ɗau dogon lokaci sai ya musulunta. To shine yadda mahaifinsa yake kiransa zuwa ga shari'a, mahaifiyarsa Ummu Ruman take kiransa zuwa ga shari'a. Shine Allah Ubangiji yake faɗa mana a wato kallazi istahawathu shayatin, kamar wanda shaydanu suka taro shi fil ardi hayran, suka taro shi a wani kasa ko suka yi ikhtilafin sa a wani kasa hayran, yana cikin ɗimuwa. Lahu ashabu yad'unahu ila al-huda atina, yana da abokai da ɗan uwa suna kiransa zuwa ga shari'a, suna ce ka zo mana. Qul inna hudallahi huwa al-huda, ka faɗa musu ya Rasulullah, shari'an Allah shine shari'a. Wa umirna li nuslima li rabbil alamin, an umarce mu mu miƙa wuya zuwa ga Allah ubangijin talikai. Wa Aqimus salat.
وأن أقيموا الصلاة واتقوه وهو الذي إليه تحشرون.
Wa an aqimus salata wattaquhu wa huwa allazi ilayhi tuhsharun. Yace wa an aqimus salata, kuma an umurce mu. Ma'ana wannan siyakin wannan yana abafi ne ma wancan ayar da Allah Ubangiji ya ce wa umirna linuslima li rabbil alamin, wa nan ma wa umirna an wa umirtu an aqimu salata, an umarce ni ko wa umirna an aqimu salata, an umarce mu mu tsayar da sallah, wattaquhu, kuma mu ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Wa an aqimu salata wattaquhu, ku tsayar da sallah kuma ku ji tsoron Allah. Wa huwa allazi ilayhi tuhsharun. Allah shine wanda za a taro ku zuwa gare shi ranar alkiyama. Bayan kowa da kowa ya koma zuwa ga Allah, to Allah zai tayar da kowa a mahshar, farfajiyar alkiyama da za a taro mutanen farko da na ƙarshe. Sannan Allah Ubangiji ya yi ma kowa hisabi da abin da ya aikata, in khairan fa khairan, in sharran fa sharran. Allah ya kare. Na'am.
وهو الذي خلق السماوات والأرض بالحق ويوم يقول كن فيكون.
Wa huwa allazi khalaqa as-samawati wal ard wa huwa allazi khalaqa as-samawati wal ard bil haqqi wa yawma yaqulu kun fayakun. Wa huwa allazi khalaqa as-samawati, wannan ubangijin da aka mana umarni mu miƙa masa wuya, sannan wannan Ubangiji da aka mana umarni mu tsayar da sallah a gare shi, kuma wannan Ubangiji da aka mana umarnin mu ji tsoronsa, wannan Ubangiji zuwa gare shi za a taro mu gabaki ɗaya, kuma shi ne wanda ya halicci sammai da ƙasai da gaskiya. Wa yawma yaqulu kun fayakun, ranar alkiyama shine ranar da Allah Ubangiji zai ce wato al'amari ya kasance, sai al'amari ya kasance. Ana suranta maka yadda Ubangiji yake da iko da buwaya a cikin halittunsa. Shi ne ya halicci sammai da ƙasai. Wanda ya halicci sammai da ƙasai, halittar mu ba zai gajiyar da shi ba. Sannan kuma ya halicce su ne bil haqqi, da gaskiya. To a Alƙur'ani idan aka ce alhaq, yana zuwa da ma'anoni daban-daban. Kalimatul haqq a cikin Alƙur'ani yana zuwa da ma'anoni daban-daban. Alhaqu yakan zo da ma'anan wato Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda alhaqu yakan zo da ma'anan manzan Allah, kamar yadda alhaqu yakan zo da ma'anan musulunci, kamar yadda alhaqu yakan zo da ma'anan gaskiya. Kusan alhaqu ya zo a cikin Alƙur'ani a guri 200. To duka yadda kaga alhaqu yakan zo da wato yakan zo da suna na fa'ili, yakan zo da suna wani lokacin kuma yakan zo a fi'ili wani lokaci, kamar wa yuhiqqul haqqa bi kalimatihi ko bi kalimatihi. Yuhiqqu kaga daga alhaqqu ne. Wani lokaci kuma yakan zo da suna kamar ja alhaqqu wa zahaqa albatil inna albatila kana zahuqa. Kaga alhaqqu a gurin ana nufin wato gaskiya ne na addinin musulunci. To Allah Ubangiji shi ne ya halicci sammai da ƙasai bil haqqi, da gaskiya. Wato shi ne duk wani wanda zai yi da'awa, babu ma wanda ya taɓa da'awan shi ne ya halicci sammai da ƙasai, babu. A duk wanda suka yi da'awan allantaka, Fir'auna ya yi da'awan allantaka, a wani wajen ya ce shi ilahu ne, ma alimtu lakum min ilahin ghairi. A wani wajen ya ce shi rabbu ne, ya ce ana rabbukumul a'la, amma bai yi da'awan halittar sammai da ƙasai ba. Dan ko lokacin da ya yi da'awan zai je ya kashe Allah ko zai je ya yi fito na fito da Allah Annabi Musa, cewa ya yi a yi masa faranga da zai haura sama. Wa qala fir'aunu ya hama nubnu li Sarhan la'alli ablughu al-asbab asbab as-samawati fa attali'a ila ilahi Musa wa inni la'azunnuhu kaziba. Ya ce a yi masa mahauhawa, matattakala da zai tattaka ya je sama. Kaga wanda sai an masa matattaka zai taka ya je sama, kaga wannan ya san ba shi ne ya halicci samai ɗin ba. Yasa a wani ayin Allah Ubangiji yana faɗan ko su ɗin in an tambaye su waye ya halicci sama da ƙasa, za su ce Allah ne ya halitta. Wa in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allah.
Idan ka tambaye su waye ya halicci sammai da kassai, za su ce maka waye? Za su ce maka Allah ne ya halicci sammai da kassai. Saboda haka babu wanda yake Namarud da yana daga cikin kafiran manya-manyan kafiran duniya, wanda shi ma ya yi da'awan uluhiyya, ya ce shi Allah ne, wanda har daga ƙarshe ya ce shi ma zai je ya kashe Allahn Annabi Ibrahim. Ya sa aka haɗa masa amudai, aka ɗaure gaggafa, aka tsera nama, aka masa keji a ƙasan gaggafa, ta ɗauke shi a keji sai da ta tafi da shi can sararin sama. Sai ya je ya ce ya zo ne ya yi fito na fito da Allah. Kaga shi ma ai sai da aka haɗa masa sullam, aka haɗa masa kwaranga da zai kai shi zuwa ga sama ɗin. To Allah Ubangiji shine wanda ya halicci sammai da ƙasai da gaskiya. Wa huwa allazi khalaqa as-samawati wal arda bil haqqi, ya halicci sammai da ƙasai da gaskiya. Wa yawma yaqulu kun fayakun, ranan da zai ce kasance sai ya kasance. Ma'ana Allah shine mai kun fayakun, shine zai ce ma al'amari ya kasance sai al'amari ya kasance. Saboda sur'an wato nufuzin ƙaddaran Ubangiji. Kawai shi ba wai in zai ce abu ya faru ma sai an ce mala'ika wane yi kaza, a'a mala'ika wane bar kaza, a'a mala'ika wane tara kaza, babu wannan. Allah kawai zai ce al'amari, ba mu duba ba ne wajen halittar sammai da kassai. Wa qala laha walil ardi itiya taw'an aw karhan qalata ataina ta'i'in. Allah kawai cewa yayi faqadahunna sab'a samawatin fi yawmaini, a rana biyu kawai yayi sammai guda bakwai. Kuma wa auha fi kulli sama'in amraha, yayi wahayi ma kowace sama ta san al'amarinta, ta san abin da ake so ta tsaya. Saboda haka Allah shine mai kun fayakun. Idan kuma mutum yana son ya san amrullahi shine kun fayakun, idan Allah yana son ya zantar da abu, to akwai abin da Allah Ubangiji sai ya ce ma abin kasance, kawai sai abin ya kasance kawai. Akwai abin da kuma Allah Ubangiji zai ce abin ya bi hanya kaza, ya bi hanya kaza, har zuwa lokacin da abin da ya zo ya tabbata. To wa yawma yaqulu kun fayakun, ranan alkiyama shine rana wanda Allah zai ce ya kasance sai ya kasance. Allah Ubangiji ya kare mu. Na'am. Ba wai ranan ne za a ce ya kasance, a'a ranan ne Allah zai ce kun fayakun, wato ranan yana da tasrifi na kun fayakunun Allah subhanahu wata'ala. Na'am.
قوله الحق وله الملك يوم ينفخ في الصور عالم الغيب والشهادة وهو الحكيم الخبير.
قوله الحق وله الملك يوم ينفخ في الصور عالم الغيب والشهادة وهو الحكيم الخبير. قوله الحق، Allah shine wanda maganansa gaskiya ne. Maganan Allah gaskiya ne, babu tababa a maganan Allah. Walahul mulku, Allah shine yake da mulki. Yawma yunfakhu fi sur, ranan da ake hura ƙaho, ranan da za a hura ƙaho. Alimul ghaibi wash shahada, Allah shine ya san abin da yake ɓoye kuma shi ya san abin da yake bayyane. Wa huwal hakimul kabir, Allah shine gwani kuma Allah shine khabir, masani, wanda babu wanda ya fi shi sani. Ar-rahmanu fas'al bihi khabira. To qauluhul haqq, faɗin Allah shine gaskiya. Allah Ubangiji shine wanda yake da ikon abu a lokacin da abun yake so abun ya faru, abun ya faru. Shine wa yawma yaqulu kun fayakun. Maganan Allah gaskiya ne. Allah kawai yana ce sama ta Allah sama ta rugurguje gaba ɗaya, za ta rugurguje. Yana ce ƙasa ta nade gaba ɗaya, za ta nade. Yana ce rayuka a motsa su gaba ɗaya, rayuka da a motsa su. Saboda haka Allah, maganan Allah shine gaskiya. Shi Allah idan ya zantar da maganansa to ba a jira, babu wani wanda yake da ƙarfi ko mulkin da zai tsaya a gaban mulkin Allah ko ikon Allah. Walahul mulku, yana da mulki. Yawma yunfakhu fi sur, ranan da za a hura ƙaho. Kamar yadda kullum ake karanta mana, akwai mala'ikan da Allah ya halicce shi, tun ran da Allah ya halicce shi Allah ya bashi ƙaho. Duk da wasu malaman tafsiri sun ce yunfakhu fi sur, wato sun ce sur jam'i ne na sura. Sura kuma shine wato kamanni.
Wai ranar alkiyama rana ne da za Allah zai hura, kamar yadda aka ce wa nafakhna fihi min ruhina, ko aka hura masa rai Annabi Isa alaihi salam, ko? To sai wasu suke cewa yunfaku fi sur ana nufin Allah zai yi hura ne a jikin suran mutane, ko Allah zai yi umarni mala'ika Jibril ya hura jikunan mutane da suran mutane sai mutane su rayu. Amma kuma mafi yawa an haɗu akan yunfaku fi sur yana nufin mala'ika Israfil shine yake riƙe da ƙaho, zai hura ƙaho na farko lokacin da Allah ya masa umarni. Idan ya hura ƙaho na farko, fasa'ika man fis samawati wa man fil ardi illa man sha Allah. Kowa zai mutu sai wanda Allah ya ga dama. Aka ce wanda Allah zai bar su akwai hamalatul arshi, wanda suke ɗauke da al'arshi, wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma izin samaniya. Akwai Jibrilu, akwai Mika'il, akwai Azra'il, akwai Israfil, akwai wasu mala'iku da su za a bar su. Wato annafku fi sur ba za su mutu ba hurawan farko. Sai a sake ce su ma a hura musu su mutu, sai su ma a hura musu su mutu. Sannan shi ma mala'ika Azra'il ko mala'ika Israfil mai hurawa, sai shi ma Allah ya ce masa ya mutu, sai shi ma ya mutu. Wannan hurawa na farko lokacin kowa zai mutu. A wani hadisi sai aka ce to hura wannan na farko bayan kowa ya mutu da a zauna shekara dubbai miliyoyin da ba wanda ya sani sai Allah. To bayan nan kuma sai Allah Ubangiji ya yi umarni ma sama ta kama zubar da ruwa, sai a yi ta ruwa, a yi ta ruwa, a yi ta ruwa, sai jikunan mutane su tsiro tamkar shuka. To sai kuma Allah Ubangiji ya ce a sake hura ƙaho na biyu. Hura ƙaho sau biyu ake yi. Na farko fasa'ika man fis samawati wa man fil ardi illa man sha Allah. Na biyu kuma fa izahum min al ajdasi ila rabbihim yansilun. Qalu ya wailana man ba'asana min marqadina hadha ma wa'ada ar-rahman wa sadaqa al-mursalun. Na farko da a hura ƙaho sai ga mutane suna tasowa daga ramukan kabarinsu. Fa izahum min al ajdasi ila rabbihim, zuwa ga ubangijinsu, yansilun, suna kwararowa, suna ce ya wailana man ba'asana min marqadina. In suka ga bala'in alkiyama da firgicin alkiyama sai su ce wai ya kai tanmu, wa ya tashe mu a gurin makwancinmu. Ma'ana duk azaban kabari da tsananin azaban kabari wato ya fi musu sauƙi akan musiban alkiyama. Wa haulul hashri afza'u kulli amri izadu ibnu adama lil hisabi. Tsananin alkiyama ya fi kowane al'amari girma. Allah yana suranta mana tsananin alkiyama a ayoyi daban-daban. Tsananin alkiyama rana ne wanda babu wanda zai gane kowa, in ma ka gane wani to ba za ka fuskance shi ba. Yawma tarawnaha tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu zati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna azaballahi shadid. Randa kowace mai ciki za ta tsama abin da yake cikinta ta jefar. Tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu zati hamlin hamlaha. Duk mai ciki za ta tsuguna ta haife cikin. Tara nasa sukara, zaka ga mutane suna maye. Wa ma hum bisukara walakinna azaballahi shadid. Ba maye ba ne, azaban Allah ne mai tsanani. A wani wajen Allah ya siffanta shi da yawmai yaj'alul wildana shiba, ranan da yara ƙananu zaka gansu da furfura a kansu saboda bala'in wannan rana. Wani wajen Allah ya siffanta shi da yawma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa bani. Allah ya siffanta shi da ran da mutum zai gudu ya bar uwa, ya gudu ya bar uba, ya gudu ya bar dangi. Li kulli imri'in yawma izin sha'anun yughni. Wani wajen Allah ya kira ta da alhaqa malhaqa. Wani wajen Allah ya kira ta da alqari'atu malqari'a wa ma adraka malqari'a. Wani wajen Allah ya kira ta da ghashiya. Wa haka alqur'ani ya suranta mana, Allah yake suranta mana girman bala'in alkiyama. Bala'i ne da baya barin komai, wato bala'i ne da babu wani wanda baya neman sauƙin Allah a ranar alkiyama. Kowa yana ce rabbi sallim sallim, rabbi sallim sallim, rabbi sallim sallim. Annabi ne kawai yake ce rabbi ummati ummati.
Allahu akbar.
Kowa yana ce rabbi Allah ka kuɓutar da mu, Allah ka kuɓutar da mu, Allah ka. Sai annabi shi kuma yana ce Ummati ummati, wa kullu nabiyyin qala nafsi wa ummati, yaqulu rasulullahi akrim bihi aina. Kowa yana ce nafsi wa ummati, amma manzon Allah yana cewa kowa yana ce nafsi nafsi, annabi yana ce ummati ummati. Wa qad kafaha kullaha a'ba'aha wa kallaha bi qawlihi analaha inda ishtidadil wajali. Shi kaɗai ya ishi ceton ranar alkiyama. Ya alkiyama ya kamata ya zama izina wa mutum na ya sassauta, wato ya ga girman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya gane manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba abu ne wanda hankalinsa zai iya riskan matsayin manzon Allah da girman manzon Allah ba. A ayal wara fahmu ma'anahu falaysa yura lil qurbi wal bu'di fihi ghairu munfakhim. Ba wani wanda zai iya gane ma'anan manzon Allah da hakikan, tunda ranan alkiyama shine ranan tajallin Ubangiji da Allah zai yi tajalli a sifofinsa daban-daban. Ya yi tajalli a sifofinsa na almuntaqimu, ya yi tajalli a sifofinsa na sifansa na aljabbaru, daga ƙarshe ya zo ya yi tajalli a sifansa na arrahman. Amma duk waɗannan tajalliyatu na Allah, almuntaqimu, aljabbaru, almutakabbiru, duk waɗannan sifofi babu wanda zai tari gaban azaban Allah ranar alkiyama sai manzon Allah. Babu shi. Annabawa ma suna gefe guda ne, sun san cewa ba su da wani ikon motsa komai a wannan rana. Haka manzanni ma, haka ulul azmi ma, haka kowa ma, kowa yana tsaye wuqufan alal aqdam. Kullu nafsin bima kasabat rahina, kowa tana rataye da abin da ta aikata. Kai sai ya kai ga 'yan wuta suna burin ma amma kai su ta sabila da bala'in tsayuwan alkiyama. Amma manzon Allah shine za a zo a nemi izinin ceto a gurinsa. Shi kuwa in an nemi izinin ceto ya yi kurum, ya sunkuya, ya yi sujuda, ya yi kirari ma Allah. Allah sai ya ce yau ba ranan kirari ba ne da sujuda, ka tashi ka ɗaga kanka. Saltuta washfa tushaffa, roƙi a baka, nemi ceto a baka ceton wanda kake so. To a lokacin ne za a bada ceto a matakin farko, wanda kowa yana cikin wannan ceton har annabawa, wanda wannan ceton a maqamul Mahmud ne, wanda Allah ya ce wa minal layli fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. Allah ya kare mu. Wa yawma yunfakhu fi sur, lahul mulku yawma yunfakhu fi sur. Allah shi yake da mulki. Dan an ce bayan Allah Ubangiji ya halakar da komai, ba kowa ba komai, sama ta ƙare, ƙasa ta ƙare, komai babu. Allah zai bayyana ya ce limanil mulku yawm, yau wake da mulki, wake da iko yau. Allah sai ya ba da amsa wa kansa da kansa. Zati sai ta ba da amsa ma kanta da kanta. Allah sai ya ce lillahi alwahidil qahhar. Mulki na Allah ne shi kadai, ba wani wanda yake da mulki. Saboda Jibrilu shi ma baya nan, Azra'ilu ma baya nan, Mika'ilu ma baya nan, Israfilu ma, kowa ya koma zuwa ga makomansa. Ainihin kowa dama babu ne. To an mayar da mutane zuwa ga haƙa'iq nasu. Samuwa kuma dama Allah ne mai asifatun nafsiya na alwujud. Samuwa na Allah ne shi kadai. Don haka Allah Ubangiji shine zai bayyana da samuwansa, komai ya ƙare. Kullu nafsin za'iqat, ko kullu man alaiha fan, wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram, wa lahul mulku yawma yunfakhu fis sur. Alimul ghaibi, Allah shine masanin gaibi. Mafi yawa an karanta da alimul ghaibi, wasu sun karanta alimul ghaibi a matsayin mubtada ne sai ya zama marfu'un, wasu sun karanta alimul ghaibi a matsayin fa'ili ne, wato Allahn da yawma yunfakhu fis sur shine alimul ghaibi, wato Allahn da zai tada alkiyama shine mai ce kun fa yakun, to shine alimul ghaibi. Wasu sun masa raf'a akan shi fa'ili ne, wasu kuma sun karanta shi da kasra, sun masa khafda akan shi badal ne na lahu. Lahu harful jarri ne, wannan hudun kuma da mirun muttasilun mabniyun ala dhammi fi mahalli jarri mudafun majrur bil lam. To sai ya zamanto shi alimi din, a wanda suka karanta shi da jarra din, alimi din ya zamanto badal ne na lahu, kamar yadda wasu suka karanta. Wasu sun karanta shi da jarra. Alimul ghaib, Allah shine masanin abin da yake ɓoye, wa shahada da abin da yake bayyane. Wa huwa al-hakim, Allah shine gwani da ya kyautata komai. Hakim, gwani, atqana kulla shay'in khalqahu, ya inganta komai, kuma ba a gurin wani ya koya ba, ba da wani ya yi shawari ba, ba tare da wani suka tsara ba, a tsarinsa ya tsara kuma ya kyautata. Shine Hakim, gwani wanda babu wanda ya fi Allah gwanancewa da hikima. Khabir, Allah kuma shine masani wanda babu wanda yake da sani sama da Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am.
وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة إني أريك وقومك في ضلال مبين.
Wa iz qala Ibrahimu li abihi azara atattakizu asnaman aliha inni araka wa qaumaka fi dalalin mubin. Wa iz qala Ibrahim, ka tuna ya Rasulullah. Idan ka ji Allah ya ce ma annabi ka tuna, to wannan yana nuna maka cewa annabi Muhammad Allah ya sanar da shi ne, shi yasa Allah ya ce masa ya tuna. Wanda bai san abu ba ba a ce masa ya tuna. Ko wani idan ka zo ka ce masa tuna, to baka faɗa masa kuma sai ya ce to me zan tuna? Amma in ka ce masa tuna sai ya ce to wanne ɗaya a ciki? To Allah da ya ce masa tuna, sai Allah ya ce abin da nake so ka tuna labarin Annabi Ibrahim za ka tuna. Saboda haka manzon Allah masani ne na kwaloluwa, masani ne da babu masani sama da shi. Duk labarin annabawa Allah Ubangiji ya bashi kuma Allah ya sanar da shi. Kai tun kafin a halicci annabawan ma Allah ya nuna wa manzon Allah. Dan wallahi mu a i'tiqadin mu har abin da yake lauhul mahfuzi manzon Allah ya sani. Har abin da yake lauhul mahfuzi manzon Allah ya sani. Saboda lauhul mahfuzi halittan Allah ce, annabi kuma rahama ne ga kowane halitta. Dan haka lauhul mahfuzi ita ma tana cikin rahaman manzon Allah. Fa inna min judika ad-dunya wa darrataha wa min ulumika ilman lauhi wal qalam. Yana cikin baiwanka ya Rasulallah da duniya da kishiyanta lahira. Yana cikin baiwanka ya Rasulallah ilimin lauhul mahfuz da ilimin qalam, wanda da yawa wasu wanda suke kafirta musulmi, waɗanda suka sha guban kafirta musulmi, da waɗannan baitin suke kafirta al-Imamul Busiri, su ce wai Imamul Busiri ya yi guluwi, guluwin da ya kai shi zuwa ga haddu takfir, ko matsayin da za a iya kafirta shi ma ya kai shi zuwa ga he amma kafirta shi, saboda ya ce fa inna min judika duniya. To ba shi kaɗai ya faɗa ba, mu ma haka muke ji a ranmu. Annabi sallallahu alaihi wasallam da duniya da lahira dukka baiwan manzan Allah ne, kuma ilimin lauhul mahfuz da ilimin qalam dukka yana cikin ilimin manzan Allah. Wa iz qala Ibrahim, ka tuna ya Rasulallah lokacin da Ibrahimu ya ce, Ibrahimu shine uban annabawa gabaki ɗaya, kuma shine Khalilur Rahman, shine wanda nasaban manzan Allah yake tikewa zuwa gare shi. To Allah ya ce ka tuna ya kai Ibrahim, ka tuna ya Rasulallah lokacin da Ibrahim ya ce wa babansa Azara, a tattakhizu asnaman aliha, za ka riƙi gumaka su zamanto alloli abun bauta? Inni araka wa qaumaka fi dalalin mubin, ni ina ganin ka ya kai Azara, da kai da mutanenka gaba ɗaya kuna cikin ɓata mabayyani. To malamai da yawa sun tafi akan Azara baban Annabi Ibrahim, malamai da yawa. Wasu malamai kuma sun ce ba baban Annabi Ibrahim ba ne, baffan Annabi Ibrahim. Saboda baban Annabi Ibrahim muwahhidi ne. Allah baya ciro annabawa a cikin najasa, baya ciro annabawa a cikin najasa. Annabawa ‘ya'ya ne wanda suka fito daga tsarki, amma kuma sukan fito daga family waɗanda akwai mutanen banza, amma kuma bai kore Allah Ubangiji ya ba su wato iyaye nagartattu wanda babu iyaye kamansu, kamar yadda haka muke da yaƙini akan manzan Allah. Manzan Allah shine mafi tsarkin nasaba, mafi tsarkin iyaye. Duk waɗanda suke zagin manzan Allah ta hanyar iyayensa, cutar da manzan Allah suke yi. Wanda suke cutar da manzan Allah ta hanyar masas da iyayensa da nasabansa, zagin manzan Allah suke yi a ƙimman zagi da babu zagi kamansa. Don kowane mutum asalinsa wato yana nuni zuwa ga sharafansa da asalinsa da girmansa.
Allah Ubangiji yana cewa wa taqallubaka fis sajidin, jujjuyawanka cikin masu sujuda, wanda da yawa cikin malamai suka ce yana nufin min nabiyyin ila nabiyyin hatta akhrajaka Allahu nabiyyan ko hatta akhrajaka rabbuka nabiyyan, daga annabi zuwa annabi har Allah ya mayar da kai annabi. Haka Allah ya tsamo ka cikin tsatson nagartattun bayi, tsatson nagartattun mutane, tun daga zamanin annabi Adam har zuwa Hawwa, har zuwa Abdullahi da Amina, kai kana cikin tsatson nagartattun mutane. Saboda haka mu gane da kyau sosai sosai mas'alan iyayen manzan Allah. A yanzu ko waɗannan mutanen da ake ta dambarwa da su, wai dole kawai wai suna son su Musa haƙiƙani haƙa'iq na ilimi wanda malaman duniya suka tabbatar, malamai masana waɗanda suka yi tadwini a ilimin hadisi da ilimin mustalahul hadis sun suka ba da cewa akwai qad'iyyus subuti da zanniyyus subut, amma suka zo wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman, sun sani sarai amma suke musu. Abin da yasa suke musu saboda su sun fi son a bar su suna jawo gundarin hadisi wanda da wannan gundarin hadisin da su iya kafirta iyayen manzon Allah. Iyaka kenan damuwansu irin wannan hadisan ne wallahi. In ka ji suna maganan a bar su, a bar su hadisi kawai, in dai wane ya rawaici hadisi kawai hadisi ya zamanto wajibi a yi amfani da hadisi a zahirinsa. Damuwansu da abin ai da mu da su duk muna karanta hadisi, da mu da su duk mun yi imani, dukkan masajir ɗinmu ɗaya ne, duk masajir ɗinmu ɗaya ne. Bayan Alƙur'ani ba mu da wani littafi bayan Muwaɗɗa sama da Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim da waɗannan sihahu ɗin da sunan ɗin da masanidu ɗin, duka da mu da su duk akan haka muke tafiya. Amma me yasa su yanzu suke so su nuna mu wai kaman ba mu yarda da wasu hadisai ba? A'a, suna son su nuna dole a bar su suna tahakkumi da waɗannan hadisai mutashabihai ko waɗannan hadisai da suke kai suka zuwa ga kiman manzon Allah da martaban manzon Allah. To idan an musu haka shikenan, wato an zauna lafiya kenan. To ai wannan kuma har duniya ta nade, ai har duniya ta nade mu ba za mu fifita wani ruwaya akan asali na abin da muka sani na tsarkin nasaban manzon Allah ba, bara mu yi ba. Iyayen manzon Allah mu sun fi mana duk wani mai matsayi bayan manzon Allah, ba wanda suka kai mana iyayen manzon Allah, saboda su suka kawo mana manzon Allah duniya. Kuma a haka za ka ga mutum yana ce maka shi yana dogaro ne da hadisi, ya zo ya yi ta zagin manzon Allah ta hanyar hadisin. Wannan wani hadisi ne wannan? Wani rashin imani ne wannan? Har a mayar da shi kaman abun biki, a'a a mayar da shi kaman wani abun murna, a'a kaman a mayar da shi kaman wani abu mana wato abun so ne ma a yada a jiyar da masami'un nas cewa iyayen manzon Allah kaza ne. Wal iyazu billah, wal iyazu billah, wal iyazu billah. Wallahi wallahi inda sun san bala'in da suke tarowa ma kansu, ba wanda suke halakarwa kansu suke halakarwa. Kuma mu muna nan a abin da muka sani na doron ilimi wanda magabata a kai suke, wanda magabata a kai suka tafi. Me yasa da ka ga idan suka zo ana maganin Imamu Malik ko ana maganin Imamu Shafi'i, da ka ji mutum yana ce maka ba a turo masa Imamu Malik ba? Ai su so suke yi dole sai sun nuna a bar su su jingina da wato nassoshi, sannan su yi hukunci da nassoshin a mujarradin fahimtansu wanda take ɗauke da cuta da virus ta guban ƙin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan billahi azimi duk wanda yake ce iyayen manzan Allah ‘yan wuta ne, wallahi maƙiyin manzan Allah ne, wallahi maƙiyin manzan Allah ne. Wallahi gwara kafirin da bai faɗa wa manzan Allah wannan maganan ba, ya zauna kawai ya ci gaba da kafircinsa. Amma kana musulunci kana sukan manzan Allah, kana faɗan maganan da ko da ingantacce ne, maganan tabbatacce ne, za ka ji nauyin. Yanzu shi sayyiduna Rasulullahi zai ji daɗi a ce ran kiyama an bashi daman ya ceci kowa, ba a bashi daman ya ceci iyayensa ba? Ko da gaske ne sai ka tausaya wa manzan Allah, sai ka ce kai ai al'amarin wato al'amari ne mai girma, sai kai shiru saboda girman al'amarin ko? Amma ballantana ba haka ba ne, ba haka ba ne. Yanzu wannan ayan da Allah ya ce wa isqala Ibrahimu li abihi Azar, gashi ƙarar Qur'ani ne tace li abihi, amma akwai malaman da suka ce abihi ba ana nufin Azara ba ne,
Saboda mene? Saboda tsarkin da annabawa suke da shi. Suka ce baffan Annabi Ibrahim ne Azara ɗin. Yana nan shine mai gadin gumakan Namarus, shine Azara ɗin. Kuma a hannunsa Annabi Ibrahim ya taso, amma sunan baban Annabi Ibrahim Tarihu, ba Azara ba. Amma akwai malamai da yawa da suka tafi akan haka, kuma haƙƙin ilimi shine idan ka zo za ka yi magana ka faɗi malaman da suka faɗi abu, sannan kuma kai ka faɗi abin da kai ka fi yarda da shi, ka fi dogaro da shi. Daga cikin manya-manyan malamai akwai Abubakar Muhammad ibn Muhammad al-Juwaini, al-Imam al-Juwaini al-Shafi'i al-Ash'ari, ba Ash'ari ne, ya faɗa cikin tafsirinsa mai suna An-Nukat, yana cewa laisa bainal ulama ikhtilafun fi ismi Ibrahim, fi ismi Abi Ibrahim. Babu wani saɓani tsakanin malamai cikin sunan baban Annabi Ibrahim Tarihu ne. Wallazi fil Qur'an yadullu ala anna ismahu Azara, abin da yake cikin Alqur'ani yana nuni akan sunansa Azara ne. Wakila an ce kuma Azara din ismu sanam, sunan gunki ne. Wa izqala Ibrahimu li abihi Azara, ma'ana wato an yi idghamul hamzati ne, wato an yi idgam ne cikin wato na alhamza a cikin wato alifun. Ma'ana wa iskala Ibrahimu li abihi a Azara, shin yanzu Azara, saboda Azara din shine babban gunki, da mu zo mu yi bayanin da malamai suka yi akan wato Azara din sunan gunki ne. Ka annahu qala wa isqala Ibrahimu li abihi atattakizu Azara ilahan, lokacin da Annabi Ibrahim ya faɗa wa babansa akan zaka riƙe Azara ya zamanto Allah, kamar yadda wannan shine abin da As-Sa'alabi ya faɗa a cikin littafinsa Al-Ara'is. To amma abin da yake tabbace a cikin littattafan tarihi kamar Kisasul Anbiya na al-Imam Subki da Kisasul Anbiya na Ibn Kasir da Bada'i'uz Zuhur fi Waqa'i'id Duhur, kai da ma tarikh na al-Imam Tabari, duka suna nuni akan ruwayoyi sun tabbatar da sunan mahaifin Annabi Ibrahim Tarihu ne, Tarihu. Domin haka Mujahid ma ya faɗa. Mujahid ɗaya ne daga cikin wato shugabannin tafsiri, ya ce inna Azara laisa ismu abihi, Azara ba shine sunan baban Annabi Ibrahim ba, wa inna ma huwa ismu sanam, Azara sunan gunki ne, in ji wa, in ji Mujahid. Wasu ma sun ce kuma wannan Mujahid din shine farkon wanda ya fara rubuta tafsirin Alkur'ani mai girma, kuma tabi'i ne daga cikin tabi'ai, almajiri ne ga Abdullahi ibn Abbas, tarjumanul Qur'an kuma imamul mufassirin, habrul umma, almajiri ne gare shi. Saboda haka wasu sai suka ce a'a, sunan Annabi Ibrahim ga yanda sunan babansa yake. Ibrahim shine ɗan Tarihu, ɗan Nahur, ɗan Sarugh, ɗan Arhu, ɗan Falik, ɗan Abir, ɗan Shalikh, ɗan kuma Arfahshat, ɗan Sam, ɗan Nuhu. Wannan shine sunan. Shi yasa wasu wanda suke nasabun da suke kawo nasaban manzon Allah su dangane shi zuwa ga Annabi Ibrahim, suna dangane shi zuwa ga Annabi Ibrahim, sai su ɗaura wannan, sai su dangane shi zuwa ga Annabi Nuhu alaihi salam, su danganta shi zuwa ga Sam ɗan Annabi Nuhu alaihi salam. Annabi Nuhu yana da ‘'ya'yaye guda uku, akwai Sam, akwai Ham, akwai Yafis. Sam duk annabawa da waliyai da manzanni danganansu yana komawa ne zuwa ga Sam ɗan Annabi Nuhu alaihi salam. Akwai Ham, shi kuma Ham duk masu mulki da jababira da wanda suka shugabanci duniya suna komawa ne zuwa ga Ham, sai kuma Yafis. To haka nasaban yana nan yana tadawul kamar yadda ta'ala.
Annabi Ibrahim alaihi salam, kamar yadda muka sani, wato ya tsinci kansa a wani zamani. An haifi Annabi Ibrahim, wato tsakanin Annabi Ibrahim da Annabi Nuhu shekara 1280 ko da 63 tsakanin Annabi Ibrahim da Annabi Nuhu alaihi salam. A yanzu kuma abin da tarihi yake nunawa, tsakanin Annabi Adamu da wannan zamanin shekara 7,000 ne zuwa shekara 8,000. Har yanzu ma Annabi Adam bai kai shekara 10,000 ba gaba ɗaya ma, har yanzu ma a yanda tarihi yake nunawa. Shi yasa malamai da yawa suka ce ba wai Annabi Adamu ba ne farkon wanda ya zauna a ƙasa, ba shi ba ne farko. Akwai waɗanda suka zauna a ƙasa suka gaji ƙasa, amma Allah Ubangiji sai ya ɗauke su saboda sun saba ma Allah, sun zubar da jini, sun yi abubuwa na kangarewa, sai Allah ya mayar da Annabi Adamu shine khalifa a ƙasa. Shi yasa wancan ma wa izqala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa yake nuna za a saka Annabi Adam ya zamo khalifa ne wanda zai mai. Kaga kuma idan an ce za a sa mutum ya zama khalifa, to da akwai wani wanda yake gurin, sai aka ɗaga wanda yake gurin, sai aka turo wani kuma ya maye wannan gurbi din. To shi Annabi Ibrahim, kamar yadda zamanin Annabi Musa, Fir'auna bokaye suka faɗa masa cewa da a haifi wani wanda zai zamo sanadiyyan mulkinsa. Fir'auna ya yi ta sakawa ana yanka jirajirai saboda kar a haifi Musa, saboda ya kuɓuta, saboda ga abin da bokaye suka faɗa masa: wa iznajjaynakum min ali fir'auna yasumunakum su'al azabi yuzabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum wa fi zalikum bala'un min rabbikum azim. Ku tuna lokacin da muka tseratar da ku daga iyalan Fir'aun, suna gana muku, suna ɗanɗana muku azaba. Yasumunakum su'al azab yuzabbihuna abna'akum, suna yanka ƴaƴayenku maza, wa yastahyuna nisa'akum, suna barin ƴaƴayenku mata. Wa fi zalikum bala'un min rabbikum azim, a ciki da akwai jarrabawa mai girma daga gurin Allah. To haka shi ma Annabi Ibrahim, Namaruz shi ɗan Kan'ana, sunan baban Namaruzu Kan'ana, babban sarki ne wanda shi ma an ce mulkinsa ya yi kusan mallakan duniya, shi ma Kan'ana. Dan a lokacin babu wanda ya kai shi ƙarfin soja a duniya, amma bai taɓa aihuwa ba. Sai ya yi ta abubuwa, yana tara bokaye, yana burin shi ya haifi ɗa kowane iri ne ɗan, ko yaya ɗan zai kasance, kawai shi yana son ya haifi wannan ɗan kawai. To shine aka ce sai matansa ta ɗauki cikin Namaruzu. To shi kuma wannan Namaruz ɗin da aka ɗauki cikinsa, tun da aka ɗauki cikinsa, bala'o'i da musibu ya yi ta samun su da abubuwa marasa daɗi, wanda yake masa ishara har aka faɗa masa wannan ɗan nasa zai iya sanadiyyan mulkinsa, shi Namaruz ɗin. Sai ya ce ma uwan to lallai baya buƙatan wannan ɗan. Sai uwan ta fita ta je ta jefar da shi, ko ta je ta ajiye shi a jeji. Aka ce to shi Namaruz ma ya girma ne da damusa ita ce ta shayar da shi nonon ta ya girma. Shi yasa ake ce masa Namaruz. Wasu sun ce Zunamir, ma'ana ma'abocin damusa ne. Kawai ya tashi ne a daji, a jeji ya tashi. Da ya girma kuma sai ya zamanto yana cikin ƙungurmin 'yan fashi da makami masu tara hanya su ƙwace kayan mutane. Wannan dai yana cikin kisas ne na Isra'iliya wanda manzon Allah ya ce kar mu ƙaryata kuma kada mu gaskata. To ya taso dai yana fashi da makami, ya tara daba, ya zamanto yana da yara, yana da ƙarfi, ya fara tahdid da barazana wa mahaifinsa. Daga ƙarshe ya yaƙi mahaifinsa, ya zamo sanadiyan kashe mahaifinsa, ya zo ya zamo ya hau kan kujerar mahaifinsa. To yana cikin wanda suka mulki duniya. Mutane biyu sun mulki duniya a cikin kafirai. Na farko akwai Namarus, ya mulki duniya gabaki ɗaya. Yana cikin wanda suka mulki duniya gabaki ɗaya, Namarus. Kuma ana bautan dodanni ne, amma kuma ana bautansa shi Namarus ɗin a matsayin shi ne babban Allah. To lokacin da aka bashi labarin cewa za a haifi wani ɗa wanda wannan ɗan zai zamo sanadiyyan mulkinka, sai ya fara sawa ana yayyanka yara maza, ana yayyanka yara maza, ana yayyanka su.
Daga ƙarshe, Allah idan ya kaddara abu babu wanda ya isa ya tare. Idan Allah ya hukunta al'amari, duk wani dabaran mutum da wayan mutum da ƙoƙarin mutum ne ya tara wannan abun, wallahi bai isa ba. Inna ma asabaka lam yakun li yukhti'aka wa ma akhta'aka lam yakun li yusibak. Duk abin da kaga ya faru, to dama compulsory sai ya faru wannan abu. Duk abin da kaga bai faru ba, to dama ba zai faru ba. Duk gudun mutum ba zai iya guduwa makaddaran Allah ba. Eh, ka gama guduwa ma sai ka je ka tarar da kaddaran Allah ne. Fararta min qadarillahi ila qadarillah. Ka gudu ne daga kaddaran Allah, ka je kuma ka tarar da kaddaran Allah. Kamar misali mutum ya ga mutuwa ne ya gudu, to ina da ka je mata? Da ka je ka tarar da ita ne a gurin da ka gudu ko? To haka Namarud sai ta sakawa ana yanka jirajirai. Daga ƙarshe sai baban Annabi Ibrahim da waɗannan abubuwa suke faruwa, da ya fahimci matansa tana da ciki kuma abun bai fita ba, ba a sani ba, sai aka yi ta ɓoyewa har da ta haifi Annabi Ibrahim, sai suka ɗauke shi suka tafi da shi, suka je suka tona rami suka saka shi a ciki, sannan suka rufe bakin ramin da babban dutse, sai ya zamanto wato rana baya shiga kansa kai tsaye, amma kuma yana ɗan ganin haske kaɗan hakan nan. To shine yake shan zuma a babban yatsansa, yana shan ruwa a sabbabansa, sannan yana shan nono a wusɗansa, yatsansa na tsakiya, da abin da ya girma kenan. To shine bayan aka ce yanayin girmansa a wata ɗaya yana girman shekara ɗaya ne, a wata uku ya kai girman yaro ɗan shekara 3. Shikenan sai ya dawo cikin jama'a yana rayuwa ba tare da an san cewa jinjiri ba ne, kamar yadda kisoshi suka tabbatar. To a waɗannan lokutan yana ɗan shekara 17. A wani ruwayan kuma aka ce yana da shekara 7, wani ruwayan kuma aka ce yana da shekara 15. A lokacin ne ya fara ƙalubale, yana muƙabala, yana defense mabautan Allah, sannan kuma yana rushe harkan bautan gumaka. To shine Allah zai fara kissanta mana wa iskala Ibrahimu li abihi Azara atattakhizu asnaman aliha, zaka riƙe gumaka su zamanto su ne ababen bauta. Inni araka, ni ɗin nan ina ganin ka, wa qaumaka, da mutanenka, fi dalalil mubin, a cikin bata mabayyani. Na'am. Wa kadhalik.
وكذلك
A mun karanta shi ai. Wa kadhalika nuri Ibrahim malakutas samawati, haka muke nuna wa Annabi Ibrahim, ko muka nuna wa Annabi Ibrahim malakutus samawat. Malamai suka ce malakutus samawat har al'arshu Allah ya nuna masa. Daga ƙasa Allah ya nuna masa al'arshu, ya ga al'arshu. Ƙasa kuma aka nuna masa ƙasa, yana ganin duk abin da yake cikin ƙasa da abin da yake ɓoye a ƙarƙashin ƙasa, duka Allah ya nuna masa. Wasu kuma suka ce a'a, Allah yana nuna masa ma ya gane wannan mutumin mutumin banza ne, fajiri ne mai saban Allah, wannan ɗan aljanna ne. Har idan ya ga mutumin banza sai ya yi addu'a Allah ya halakar da shi. Daga ƙarshe Allah ya ce ya kai Ibrahim, baka san a cikin sunayena akwai as-saburu ba? Daga nan sai Annabi Ibrahim ya bar mummunan addu'an halaka ga Ka'aba. Ya je ya as yana bukatan ta, yace ai an mata aure ne ma za a kai ta. Sarki sai ya ce to a ce ma Annabi Ibrahim ya fita, a fitar da shi waje. Aka fitar da shi waje. Sai ya zo dai fasikanci da ita Sara. Ya miƙa hannu zai taɓa ta, sai Allah Ubangiji ya saka mishi irin kamar shaukin, a ce ko shaukin ko wani tsawa ya kama shi, ya ga wani aya mai ban mamaki, ya kama ihu. Aka ce lokacin saboda Allah Ubangiji ya sa ma Annabi Ibrahim nutsuwa a zuciyansa kan cewa sarki bai yi komai da matansa ba, sai Allah ya buɗe masa hijabi, duk abin da yake faruwa tsakanin sarki da matansa yana gani. Sai aka ce a nan ne aka buɗe masa malakutus samawati din. Wa kazalika nuri Ibrahim malakutas samawati wal ardi, muka nuna ma Annabi Ibrahim malakutu na sama. Malakutu daga mulku ne, mubalaga ne, kamar yadda akan ce rahbut ko ragabut ko nasut ko jabarut. To idan an ce malakut, wato mubalaga ne na mulku. In an ce malakut shine duk abin da ya shafi sammai da abin da yake ɓoye a cikin sammai, shine ake kiransa malakut. Wali yakuna minal muqinin, kuma domin ya zamanto cikin masu yaƙini, masu sakankancewa da Allah subhanahu wataala. Lokaci yayi, to da mu tsaya anan. Abin da muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi na kuskure Allah ya yafe mana. Allah ya ƙara mana san manzon Allah, Ƙara mana kusanci da manzon Allah. Allah ya sa mu gama lafiya. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi da kuskure Allah ya fi mana. Karanta tambaya.
Wani wasa ne da ake bugawa a Najeriya. Za ka saka kuɗi sai ka sai mutum ya wasan shi ko akasin haka. Idan ka dace da abin da ka faɗa, shi kenan za ka ci kuɗi. Idan kuma ba ka dace ba, ba za ka ci kuɗin ba. Kuma malam, akwai wanda suke
Allah ya saka da alkhairi, ni ma ina son ka saboda Allah. Allah bai halicci mutum dan wasa ba, Allah ya halicci mutum dan ibada ne. Kuma wannan caca ne, game ne. Saboda haka wannan haramun ne. Wannan haramun ne, zai iya kai mutum zuwa ga mummunan asara. Me yasa Allah Ubangiji ya hana caca? Sabila da caca yana tsiyata mutum. To da ka ga duk mafi yawa masu irin wannan, duk wani wayanka akwai wanda sun fi ka wayo. Za ka sa kuɗinka ne a sace, a ƙwace, a yi caca da shi. Bayan haka ka je ka aro kuɗin wani ka saka, ƙila dalilin wannan ka je ka yi fursuna ma. Saboda ma ka saba ma Allah baka bi ta hanya. Ai masu wayo ne, masu son duniya su ne suke yin irin wannan abu. Saboda haka mutum ya nisanci irin wannan abun, haramun ne, babu kyau. Eh.
Wannan kuma ya ce Allah subhanahu wa ta'ala ya
Amin.
Malam, muna so ka bani addu'a da yi domin samun tsarkin zuciya.
Yawan istighfari da yawan salatin annabi da yawan la ilaha illallah. Wannan su ne suke gyara wa mutum zuciya, su haskaka wa mutum zuciya, su buɗe wa mutum channel tsakaninsa da Ubangiji wanda zai na ganawa da Ubangiji ta cikin zuciyarsa, yana samun al'unsu billahi, yana samun nutsuwa cikin Allah. Da Allah ya ce ala bi zikrillahi tatma'innul qulub, lallai da zikirin Allah ne zukata suke samun nutsuwa. Saboda haka in kana neman nutsuwan zuciya, ka kama zikirin Allah. Allah ya saka mu cikin masu yawan zikiri. Na'am.
Wannan kuma ya ce Allah ya ƙara wa malam lafiya. Mutum ne yana bin liman sallar asham, bai samu raka'a ta farko ba, da aka sallame kuma shi ma sai ya sallama. Wai ai nafila ne ba sai ya rama ba. To wai suna buƙatar ƙarin bayani.
Me ya ce wai?
Wato yana bin sallar asham ne, bai samu raka'a na farko ba. Liman ya yi sallama, sai shi ma ya yi sallama. Sai ko an nemi ya cika ne sai ya ce wai ai nafila ne.
Ai ita ma nafila ana mata kabli, ana mata ba'adi, kuma ana cika ta. Ko da sallar nafila ne, ana mata kabli, ana mata ba'adi, ana cika ta. In dai ka yi rafkanuwa, za ka yi kabli. Idan misali ƙari kai, ragi kai, idan ƙari kai, ka yi ba'adi. Idan kuma an tsere maka da wani abu, za ka cika wannan abun. Wa ma adraktum fasallu wa ma fatakum fa atimmu. Saboda haka zai cika abin da ya wuce masa. Na'am.
Wannan kuma yana cewa malam, mutum ne ya kwanta bacci sai ya yi mafarki, bayan ya farka kuma lokacin sallah ya riga ya faɗi. Sannan ruwan da yake alwala da shi ba zai ishe shi ya yi wanka ba, amma zai ishe shi ya yi alwala. Sannan ƙasan wajen kuma yana kokwanton tsarkin ƙasa. To malam, zai yi sallar alwalan ne ya yi sallah ko kuma dole sai ya nemi ruwa?
Allah ba a masa wayo. Kai ta jawo wasu dalilai da dole sai ka hana ma kanka yin abin da Allah ya ce ka yi. Ai tunda aka ce maka babu ruwa, ka ce babu ruwa, to rashin ruwa lallai uzuri ne. Amma shi ma rashin ruwan ba kawai kana zuwa babu ruwa ne zaka je ka kama taimama ba, ka fita nema. Sai mutum ya ɗebe tsammani daga samun ruwa ne ma ya halatta masa ya yi taimama. Sai ka nema, ka nema, ka rasa, ka ɗebe tsammani, to shine sai ka yi taimama. Kuma taimaman nan akwai abubuwa da dama da aka baka. Za ka yi taimama da rimal, ƙasa, za ka yi taimama da tsandaurin dutse, za ka yi taimama ko da a gurin ciyawa ciyawa ne za ka iya yin taimama. To yanzu duk waɗannan abubuwan ka rasa? Ba a yin sallah da najasa a jiki, ba a yi. Dole sai mutum ya yi tsarki. Wannan tsarkin in ma ya zamanto tsarki wato wanda zai zamanto zai ɗauke maka wannan janaba. Yanzu misali, mutum ne ya samu kansa cikin janaba kuma ya rasa ruwa, ko kuma ya samu kansa cikin janaba amma kuma in ya saka ruwan sanyi a jikinsa, ruwan sanyin zai iya sa masa mummunan rashin lafiya.
Amma da sharaɗi idan ba shi ya jawo ba, domin babu uzuri ka san baka da ruwan zafi sannan ka yi abin da zai sa ka yi wankan janaba. Wannan ba uzuri ba ne. An gane ko? To idan mutum ya nemi ruwa ya rasa ko kuma wani lalura wanda zai sa ya iya yin taimama ya kama shi, to zai yi taimama ko da janaba ne a jikinsa, zai yi taimama da niyyan ɗauke babban hadasi na wannan lokacin. Sai ka ce ka yi niyyan yin taimama domin ɗauke hadasi babba, sai ka yi taimamanka, sai ka yi sallanka, amma bai ɗauke wannan wankan janaban ba. Daga baya da ka zo ka yi wankan wannan janaban, taimaman bai ɗauke janaban ba. Wallahu a'lam. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya fi mana, Allah ya ƙara mana yarda, Allah ya ƙara mana imani, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Insha Allah ranar Lahadi za mu rufe tafsiri. Muna gayyatan kowa da kowa a ranar Lahadi idan Allah ya kai mu. Allah ya yarda da mu,